الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 1 ga watan Rajab, hijira shekara 1445 Makkiya daga Makka zuwa Madina, wanda zai iya zama lissafin miladiya in ya inganta a bisa hijira shekara miladiya 2024, yau 13 ga watan Januwari insha Allah. Muna gabatar da wannan majalisi a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair wanda ke masallacin Alaba Rago Abuja, littafin Dr. Abdul Wahid ko mu ce Abdul Al-Badawi, wato shine ke abin nan kitabu Al-Wajiz fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz. Insha Allah ta'ala za mu tashi sabon babi wanda kuma ina ganin shine babi na ƙarshe a cikin littafin gaba ɗaya, shafi 633, 633 insha Allah. Kuma kitabul itq, kitabul itqi shine karatu mu insha Allah. Mala ce ta'rifuhu, yanda ake sanin sa ko yadda ake gane kalman al-itqu. Mala ce al-itqu bi kasrin muhmilatin izalatul milk. Idan aka ce al-itqu, in aka yi wa ainun kasra sai zama wato shine kawar da mallaka. Mutumin da aka mallake shi ta hanyar bauta sai aka fanshe shi ta hanyar kuɗi ko aiki, to ana kiransa al-itqu, shine kawar da mallaka. Qala al-azduwi wa huwa mushtaqqun min qawlihim atqal farasu iza sabaqa wa atqal farahu iza tara. Imamu al-Azhari, ɗaya daga cikin malaman lugha wanda yake sananne ma'rufi ne daga kalmar atqal farasu. Idan ka ce atqal farasu, wato doki ya samu inci, iza sabaka, idan ya riga dan uwansa wajen gudu. Idan ana tsere ko aka samu wani faragan da za a ba da dama kowa ya abin da yake da shi na nuna gwaninta, sai ce dokin ya samu inci saboda ya tsere wa dan uwansa. Haka ma akan cewa atqal farahu iza qara, akan ce tsuntsun ya samu inci lokacin da ya tashi, idan ya fifika zuwa sama. Bisa kaida shine tsuntsu yana dan ƙarami, to bai da inci tunda ba zai iya tashi sama ba, kuma a iya kama shi kowane lokaci ko a saka shi a keji ko kuma a dai abin da aka ga dama da shi. To amma idan ya riƙa tashi sama sai a ce atqala farahu, ƙaramin tsuntsu kenan. Li'anna ar-raqiq yatakhallasu bil itqi wa yadhhabu haythu sha. Domin shi arrafqi ko arraqiq bauta, yatakhallasu bil itqi, tana samun wato abin nan, ana kamar a ce an mutum yana samun incin kansa, mutum na tsalkake kansa daga inci a wannan lokacin, wa yadhhabu ma sha, inda ya ga dama sai ya tafi. Idan mutum yana shin bauta ba dama ya tafiya sai da izinin mai gidansa, ba dama ya nemi kuɗi sai ya kawo mai gidansa. To amma lokacin da aka ba shi inci, to ya yi takhlis, ya fita daga matsayinsa na mamluk wanda ake bautansa. Wannan shine tarifin da malamai suka ba da a kalma al-itqu, bauta. Alhathu alai wa fadluhu, kwadaitarwa akan intabawa da kuma falalarsa. Musan addu'a abin da muke yi a duniya na za ga waye gari sahabbai sun fi mu rigaya zuwa ga wannan abu. Kamar yadda sayyidina Uthman ya inta Bilal, kamar yadda shi kanshi manzo Allah ya inta Safiya da sauran bayi waɗanda manzo Allah ya inta su, musamman daga cikin mataye wanda ya ba su inci, waɗansu daga cikin ya aure su. To falalan da duk aka ambata a cikin Alkur'ani ko hadisi, sai annabi ya riga kowa, sahabbai sun riga kowa. Wasabiquna as-sabiquna min al-muhajirin wal ansar. Saboda haka kwadaitawa akai Allah maɗaukaki ya ce falaqta hamal aqaba. Falakta, me yasa ba za ku tsama aqaba ba? Me yasa ba za ka yi rige-rige ba? A ce ana samun ka kana rigan wani wajen shiga cikin aqaba. Wa ma adraka mal aqabatu, ya aka yi kasan abin da ake ci masa aqaba? Ka san shi kuwa? Kamar ana nufin inda ka san shi da baka yi wasa ba. To in baka san shi fa kuraka ba, shine ka inta baiwa. To yanzu ba bayi a dukkan tarihi na musulunci, ko da ma a ɓangaren turawa sun hana bauta, amma a nasu tsari. Amma a musulunci da yanzu kan ba ma tsammanin akwai bayi wajajenmu nan, in ma akwai su wani wuraren. Kuma ana samun bayi ne ta hanyar yaƙi. To kaga babu wani yaƙi da aka yi kusa kusan nan wanda ya halartar da su. To amma yanzu wani abu ne za a yi, wace aiki ne za ka yi don ya zama kayi iwadu ɗin intabawa a yanzu? Shi ne malamai suka ba da shawara kamar abin da ya shafi gidajen yari, gidan kaso da za a je a belo waɗansu wanda laifinsa bai kai laifi ba, laifinsa bai taka kara ya karya ba, ba zalunci yayi ba. Wani ma wani lokaci tsallake titi ya je kawai sai aka kama shi, wani kuma ya ja fitsari a hanya sai aka cafke shi, wani ma akan bashi ne aka je aka kulle shi, wani ma wani mai martaba ya zaga aka kulle shi. To a matsayin mu na musulmai sai ka riƙa bincikar irin wannan gidajen kaso, a baka fayil ka duba wani laifi kaza da kaza yayi, wani kaza kaza kaza. To a lokacin idan ka belo wani, to ka shiga cikin akaba. Sannan kuma daga cikin kutsawa akaba a ce kana da hali lokacin da ake cikin yanzu ka ciyar, tunda ya ce awi ta'amun fi yawmin zi masgaba, sannan kuma yatiman za maqaraba aw miskinan za matraba. Idan baka samu wannan kutsawa akaba ba, tun ai suna da yawa ababen, sai ka bar wannan ka je wajen ciyarwa. Ciyarwa kuma abin da ya shafi akwai mabukaci wanda ma Allah ya misalta shi kamar an tono shi a ƙasa saboda talauci. Shi wani da ganin shi a zahiri ka ga mai buƙata. To sai ka dai akaba a nan ana magana a wancan lokaci in ta baiwa kai tsaye abin da ayin take magana kenan. Amma akan yi wato akan yi iwat ayi canji tunda babu akaba a wancan lokaci, sai ce ka iya zuwa gidajen yari wanda ake bin sa bashi, wanda ya zama kayansa an karɓa an ce sai ya kawo kuɗi, kuma yana amfani da wannan kayan da sauran abin da ke da alaka da wannan, duka da ya daga cikin kutsawa akaba. Wannan alkur'ani ya gabatar da wannan musamman a cikin suratul Balad, sai kuma hadisin Abu Huraira, duk daga cikin falalan intabawa. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyuma rajulin a'taqa imra'an musliman istaqadhahu Allah bi kulli udwan minhu minan nar. Hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, ya ce annabin Allah yana cewa ayyuma rajulin, kowane mutum ne, duk mutumin da a'taka imra'an musliman, ya intabawa musulmi, istanqadhahu Allah bi kulli udwan minhu, Allah zai tsamar da kowace gaba daga cikin gabarsa minan nari, daga wutar jahannama. Dan adam yana daga wuri kusan 600 da wani abu, wanda da wanda kake gani da wanda baka gani. To kowace gaba a ciki Allah zai inta ta gabarin shiga wuta inda ka inta bawa. To sai dai abin tambaya, bawan mumini ko wanda ba mumini ba? Ai ka iya ka inta wanda ba mumini ba sai kuma ya musulunta. Idan ya musulunta ka tarbiyyantar da shi, ka bashi matsayi, kuma shi kuma sakamakon ka daban ne fiye da wannan za mu karanta nan gaba. Almuhimmu dai kwadaitar wanda ake so a gaya mana, duk mutumin da ya inta baiwa kuma aka ce musulmi ko musulma, to shi ma Allah zai intar da kowace gaba daga cikin gaɓoɓinsa daga wutar jahannama, ma'ana jimlarsa gaba ɗaya ba zai shiga jahannama ba. Ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Fatan mu Allah ta'ala ya samu dace da irin wannan falala. Wannan hadisi muttafaqun alai.
Imam al-Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa ana Abi Musa al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala thalathatun yu'tawna ajruhum marratayn rajulun min ahli al-kitabi amana bi nabiyhi wa adraka an-nabiyya fa amana bihi wattaba'ahu wa saddaqahu falahu ajrani wa abdun mamlukan adda haqqallahi wa haqqa sayyidihi falahu ajrani wa rajulun kanat lahu amatun faghaddaha fa ahsana ghidha'aha thumma addabaha fa ahsana ta'dibaha wa 'allamaha fa ahsana ta'limaha thumma a'taqaha wa tazawwajaha falahu ajrani. Kun ga wannan dai da jin matakin larabcin nan, ko da ba mu da larabci mun san akwai magana ciki. Saboda haka akwai wani abu nan wai ko da baka san abin da aka faɗa ba, yadda sigar za ta zo tana iya baka labarin alkhairi ko sabaninsa. Ko a Qur'ani irin su fadam dama alaihim ɗin nan, rabbuhum bi zambihim fasawaha, kai da jin ka ce fadam dama ka san matsala ce. Amma da ka ji salamun qaulun min rabbir rahim, salamun alaikum, to ka san cewa dai wannan dai da kalmar take tafiya. Wannan falala na inta bayi hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Abi Musa al-Ash'ari yana da tarihi mai tsawo, kowa ya san tarihin su daga malamai sun yi bayanansa, musamman zuwansa a garin Makka. Na daga cikin dan uwansa wanda ya je suka je, ya je garin Makka, ya je Madina din ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya ce shi ya zo ne dan ya gan shi, shi ba ya zo ya musulunta ba ne. Dan uwan nasa ya ce shi abin da ya kawo shi, ya zo ne shi talauci kawai ya dame shi. Saboda haka ina na zo kaman yanda kake ba mutane kyauta, ni ma a ba nawa ɓangare. Saboda haka manzo Allah ya ce a bashi garken tumaki. Akwai ruwaya wanda ba wannan ba, wanda aka ce shi da kansa ma ya ga dabbobin farare kal, ya ce ina a ce shi yake da wannan. Ce yanzu kai za ka ji farin ciki idan aka ce naka ne, ce ƙwarai ko, ce to an baka, je ka gargada ka tafi da su. Har ya tafi sai aka kira shi aka ce a ya da manu ko za a ƙwace, aka ce an ƙara maka 100 akan garke na da. Ya sake tafi aka sake kiransa aka ce an ƙara maka 100. Ya kwashi dabbobi ya je ƙauyensu ya ce ya ƙaumi aslimu, wallahi kowa ya musulunta, domin na zo wajen inda khairin nas, wanda ya fi alkhairi, shi yana kyautan da la yakhshal faqr, ba ya tsoron talauci. Kai ne in ka ba mutum 10,000 ka yi ƙoƙari, ko 5,000. Manzo Allah ya tashi kyauta, wallahi sai ka kusa hauka cewa ya ba kyauta. Kyauta ne wanda hankalinka bai taba kamawa ba. Ya ba wani kyautan bainal jabalaini. Idan ka ce bainal jabalaini, kamar wato raƙumma ko kuma a abin nan tumakai masu tarin yawa, ce daga nan daga nan duk an baka gaba ɗaya. To wannan ya daga cikin dai tarihinsa kuma da tarihin ɗan uwansa kamar da bayani ya zo, yake cewa Allah ya ƙara masa yadda a cikin wannan hadisi ya ce annan nabiyya qala thalasatun yu'tawna ajruhum, mutane guda uku ne za a ba su ladan su marrataini, karo biyu. Shi yasa duk inda kaji alqur'ani ya ce ulaika lahum ajrun marrataini, irin su Abdullahi bin Salam, irin su Najashi sarkin Habasha, domin ya shi ƙwararre ne ɓangaren littafin at-Taura, kuma ya zo ya musulunta, ya imani da annabin da aka aiko musu, kuma ya imani da manzon Allah, musamman Najashi. To za a ba su lada ɓangare biyu, kamar a ce rajulun min ahlil kitabi, wato mutum daga cikin ahlul kitab, amana bi nabiyihi, ya yi imani da annabinsa, wa adraka nabiyya sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tarar da annabi yana raye, fa amana bihi, kuma ya imani da shi, wa asba'ahu, kuma ya bi annabin, wa saddaqahu, kuma ya gaskata annabin duk abin da yake faɗa, to falahu ajrani, yana da lada guda biyu. Ga ladar wancan imani da annabinsa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ga kuma ladar imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wa abdun mamlukun, to shine daraja, wato shine mahallin shahid din, da bawan da aka mallake shi, bawa ne an mallake shi, amma wannan bawa din adda haqqallahi wa haqqa sayyidihi, ya ba da haƙƙin Allah da haƙƙin shugabansa. Haƙƙin Allah shine duk abubuwan da Alƙur'ani ya magana da abin da hadisi ya bayani akai, duk ababen da musulunci suka yi magana akan sa baya wasa, musulmi ne tsantsa. To sannan kuma ya ba da haƙƙin shugabansa. Haƙƙin shugabansa shine ba zai tafiya ba sai da izininsa, duk abin da yake ƙoƙari yake masa biyayya a bisa yadda ka'ida ta karantar.
To falahu ajrani, shi ma yana da lada guda biyu. Wa rajulun kanat lahu amatun, da mutumin da yake da baiwa, fagaddaha, sai ya ciyar da ita, ya shayar da ita, wa ahsana fa ahsana ghidaaha, kuma ya kyautata wajen shayar da ita. Akan ce ghiza wato daga abin sha ne, kamar abin da ake shayarwa, amma da ci da sha da sutura da kula. Sannan thumma addabaha fa ahsana ta'dibaha, ya ladabtar da ita, ya bata tarbiyya, ya kyautata tarbiyyanta. Baiwa ce ya sa ta islamiyya misali, ya kuma duk wani abubuwa da yake wa 'ya'yansa, kada ki yi kaza bai dace ba, abu kaza alkhairi ne, abu kaza haramun ne, irin yadda yake wa 'ya'yan da ya haifa yake so su zama na kirki, haka yake mata tarbiyya, haka yake kwadaitar da ita alkhairi. Da duk wanda ya wannan din, summa a'taqaha, sai kuma ya zo ya intata, ya wa'allamaha, ya sanar da ita, mana ya karantar da ita. Kaga a nan ladabi da karantarwa abu ne guda ɗaya, amma ba a samun ladabi sai da ilimi. Sadaka shi da makarantar islamiyya take da tafi kowace makaranta. Islamiyya za a nuna ma yaro yadda zai san mutuncin mutane, mahaifinsa, mahaifiyarsa, in ka zo wajen mutane, in za ka shiga masallaci, in ka fito, in za ka je wajen bahaya, in ka fito, in ka je kasuwa, in ka komai askar, ba a magana gaban manya ana kaza. To wannan shine ladabi. Sannan wa allamaha, kuma ya karantar da ita ta san ilimin addini, ilimi na asali. Fa ahsana ta'alimiha, kuma ya kyautata wajen karantar da ita. Summa a'taqaha, sai kuma ya zo ya intata. To kaga wannan sai an samu ciyarwa shine farko, ya ciyar da ita gurgudan ciyar wanda yake wa kansa da iyalinsa. Sannan bayan wannan kuma ya zo ya ladabtar da ita kamar yadda yake ladabtar da 'ya'yansa wanda ya haifa. Sannan ya bata ilimi na zamani, ilimi na addini, kowanne ɓangare, hatta da ilimi na technology ko abin shafi aikin hannu, kamar a ce irin in yanzu mace ɗinkin tela, kitso, lalle da sauran ababe tun da mace ce. Bayan kuma ga ilimin addini, ga ladabi. To wannan shine kyautatawa wajen karantarwa din. Summa ataqaha, sannan kuma ya intata. Sannan wata zawwajaha, kuma ya zo ya aure ta, ko ya ba wani ya aura ko shi ya aura. To falahu ajrani, yana da lada guda biyu. Idan aka ce ajrani, an ambaci lada ɓangare biyu ake nufi, ba ce lada ɗaya biyu, a ɓangaren da ya shafi karanta wanda ya mata da ladabin da ya mata, da kuma ɓangaren ladar incin da yi. Kamar yadda shi ma wancan mamluk ɗin wanda ya ba da haƙƙin Allah, Allah ya kula da shi, kuma nan haƙƙin bin shugaba shi ma za a ba shi wannan lada. Wannan hadisi kamar yadda yake a nan rubuce, shi ma dai hadisi ne muttafaqun alai, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan shine lafazin sa insha Allah. To ayyi riqabin afdalu, yanzu wani bawa ne, wace wuya ce idan aka inta ta tafi daraja? Ai ko da zaka inta bawa, akwai bawan da yake da matsayi, kamar lokacin da Sayyidina Bilal, lokacin da Sayyidina Usman zai inta shi, a wajen inta shi mai shi da ya gane cewa lalle wanda zai inta shi nan babban mutum ne ko musulmi ne, saboda ka yi masa rashin mutunci wajen tsadar zai inta shi, bai damu ba a kama shi a sa masa wuta a baya, a ja a yi masa wulakanci, wai dan dai kawai a dai ga an tona masa asiri ko a masa rashin mutunci. Amma sai na Usman ya je ya yi amfani da kuɗinsa ya inta Bilal, da kuɗinsa ya yi amfani, kuɗi mai daraja. To kaga shi sai na Bilal matsayinsa kowa san matsayinsa, mai manzo Allah kiran sallah ne. To daga in aka ce wace baiwa, wani inta baiwa yafi? An Abi Zarr radiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ayyi al-amali afdalu, qala imanu billahi wa jihadun fi sabilihi. Qultu fa ayyu ar-riqabi afdalu, qala a'laha thamanan wa anfusaha inda ahliha. Hadisin Abi Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ayyul amali afdalu, wani aiki yafi falala? Qala sai ce al-imanu billah, imani da Allah, sannan wa jihadun fi sabilihi, sai kuma jihadi a wajen hanyar Allah ɗin. Qultu, ne ce to Fa ayyir riqabi afdalu, wani wuyan baiwa ne yafi tsada, yafi daraja, wace baiwa ce in ka inta za a ce ka samu falala? Sai annabi ya ce agla a'laha thamanan, wace tafi kuɗi, tafi kuɗi wajen saya, wa anfusaha inda ahliha, kuma take da matsayi a wajen masu ita. Kun san bayi ko a wancan lokaci mun sha faɗa irin wannan kadiya, yanda zaka je ka sayo motoci, ka je ka sayo kekuna, ka je ka sayo masuna, ka san za a gyara su, to haka ake sai da bayi. Yanda kake buɗe shagon atamfa, haka ake buɗe shagon bayi. In maza ne a yi masu ado, in ba ya sa ma wani ya cin rigansa, in mai ƙarfi kake nema gashi, in fari kake nema gashi, in ma mai kasala kake nema gashi. Shine sai na Usman a lokacin sai na Abubakar aka ce wani bawan Allah ya je ya sai wani bawa. Lokacin da ya je sai wannan bawa, mai shi ya gaya masa gaskiya, saboda su ba sa ha'inci. Ya ce wannan bawa da kake gani yana da ƙoƙarin aiki, to sai dai matsalarsa annamimi ne. Saboda idan ka je sayan kaya, mai kaya zai iya gaya maka wannan kayan nawa, wancan mai kyau ne, wancan ne, amma wannan akwai ɗan wani ɗan kaza a ciki. Idan ya ce zai sai a haka, kaga shikenan sai ka sayar masa. Amma ka lulluɓe ka je ka sayar ta wannan kuma algishi kan. Wannan bawa na ga kana son sa, amma fa yana da illa. Yace mai illarsa? Yace ai annamimi ne. Yace to ai ba sai an bashi dama sai annamimanci ba. Saboda haka sai wannan bawa a ƙarshe dai dogon tarihi ne, ya je ya haɗa yaƙi a gidan alhaji, ya kara nan, ya buga nan, ya haɗa can, ya haɗa nan. To kun ga a wannan lokaci haka zaka je ka sai bawa. Tun kaje wancan wannan 100,000 kaza, wannan dinare kaza, wancan dinare kaza. To a cikin mai dinare 1000, dinare 50, dinare 300, dinare 10,000. To kaga idan ka je saya ka sai ta dinare 10,000, ai ka sai mai tsada kenan. Kuma su sukan kula da matsayin bawa din. Ba maki dan sarauta ne a garin su, kamar Safiya yar sarauta ce, kuma a shugaban Quraish. Lokacin da aka kawo mota akwai wani Dihyatul Kalbi, Allah ya kara masa rahama, sahabin manzon Allah. A cikin rabo sai rabon sa ya kai wajenta. Ya shiga manzon Allah, an bani wata baiwa Safiya wacce yake bintu wato Huwayd, kuma yar asali ce, ga matsayinta, ga matsayinta. Sai manzon Allah ce je ka kama mana. Sai ga wani sahabi ya zo ce ya Rasulullah, za ka ba Dahiyatul Kalbi wannan matar yar sarauta a gidan sarauta ta taso da matsayinta kaza kaza, yance ya ce bai dace da ita ba, kai ka fi dacewa da ita. Sai manzo Allah ya ce to aje a kai masa wata baiwa. Sai manzo Allah ya karɓe ta, ya inta ta, kuma ya aure ta. To kaga yanzu bawan da aka kamo shi, shi kansa ma baban nashi ba bawa ba ne a yaki, amma in ga gashi ya kama da bawa. To wajen sai da shi yanda aka kamo shi hannun babansa kuma haka za a sai da shi. Wani kuma ana kamo shi duk da yake abin nan akwai talauci, amma jikinsa da yanayinsa da personality shi da shi mai shi zai amfani. Wani lokaci kuma shi wannan bawa ne amma mai ilimi ne, ba maki wani babban injiniya ne, ko wani babban mai karantarwa ne, ko wani babban alaramma ne, ko wani kaza ne shi. To sai amfani da wannan dama sai ce to wannan ku musulmai zai muku amfani, makarancin alkur'ani ne, yana rubutun littattafai, yana kaza, yana kaza, nawa kuka sayan? Ba haka ba kuma zai zama a cikin bauta. To kaga kai an ce ga alaramma alkur'ani yana hannun arna, ga kuma marubucin littafi ya wata talifatin littafai zai je hannun arna, sai aka ce kuɗi ake so a amfani da su. Duk abin da Allah ya mallaka maka za ka yi amfani da wannan dama. To saboda haka manzo Allah ce wacce ta fi tsada kuma take da daraja a wajen masu ita. Shi ma wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Imam Muslim ya rawaito. To a nan ayi magana jihadi, domin ya ce imani da Allah sannan jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah. To jihadi kuma kun san cewa an faɗi wani hadisi da muka karanta a baya cewa shine ƙololuwar imani. Da aka yi imani da Allah to jihadi ya fi, saboda za ka bar dukiyanka, za ka bar iyalinka, za ka bar ƙasarka, za ka bar garinka. Amma ana maganan wato abin da ya shafi inta bayi, shi yasa wannan sai ya zo kusan ƙarshe kenan. Mata tustahabbu al-itaqu, yaushe ne yake aka so, yaushe aka so a inta bayi, wani lokaci ne ya zama mustahabbi a inta bayi? An Asma binti Abubakar radiyallahu anhu qalat amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil itaqi fil khusufi. Hadisin Asma'u binti Abubakar, Allah ya kara mata yadda, Tace amaran nabiyyu bil itaqi, annabi ya ba da umarni a inta bayi fil kushufi, lokacin kifewar rana. Musa sallama ya ce idan kuka ga rana ta kife, fafza'u ila al masjid, ku firgita ku je masallaci, ku yawaita karatun alqur'anin nan, karatun alqur'ani, a riƙa sadaka, a inta bayi. Yanzu idan rana ta kife, a cikin wannan mintocin ko awowi, in kana da bayi sai ka ce na inta ki, ke ma na inta ki, kai ma na inta ka. To wannan incin da ka baya kusan wato wasila ne, tsane ne, kamar kana son wannan ya kai ka zuwa ga Allah, Allah ta'ala ya biya mana bukatan mu, ya yi mana wannan masifa. Kun san wani suna ganin cewa kifewar rana ko kifewar wata ba abu ne mai ku daina tsoro irin wannan, haka arna suke faɗa. Dan kaga rana ta yi wannan abu ne, abu ne wanda aka saba yi, bayan awa 2, bayan minti kaza zai kau. To ko manzo Allah ya ce tashin hankali ne, alamar kiyama ne. Har ma wata rana manzo Allah ya ɗauko riga zai zo masallaci, ya saka rigar yaƙi a madadin rigarsa ta sawa. Ke na firgita ban kula ba. To kai kake ganin ba komai ba ne, alamar tashin kiyama ne, kuma alamar babba. Tunda Allah maɗaukaki ya nuna idan kiyama ta tsaya abin da zai faru kenan. Wa khasafa al-qamar wa khasafa ash-shamsu wal qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Saboda haka a lokacin da yake mustahabbi aka fi so shine lokacin da rana ta kife. To yanzu mu ɗauki cewa rana kamin ta kife tana nan daram, amma akwai lokacin da kuma in aka inta bayi, kamar da muka ce yanzu in babu bayi, taimako da abubuwa, kashe-kashen da ake muna arewa, da tashin hankalin da muke, da yadda ake kidnappers ɗin mutane, da rashin zama lafiya, da za a ce Alhaji wani, Alhaji wani, ran kashe daɗewa ne, ana ta ciyar da mutane, ana gaya wa Allah, ya Allah ga bukatunmu, wannan bala'i ya yawa, wancan ɗauki nauyin mutum kaza, wannan ya taimaka mu wannan, wa'annan suna wannan, ana salloli, ana nafifili, wallahi tallahi Allah zai kaso kifi fiye da yadda muke yanzu. To amma sai Allah ta'ala ya sa ba mu samu arzikin haka ba, sai a je a cafke dan wani a tafi da shi, sai an ba da miliyan 10, miliyan 15, miliyan 14. Sai ta wannan miliyan 14 idan ka shirya miliyan 2 mutanen unguwanku ka ci da su ciyarwa na ɗaya rana, adadin miliyan 2 kawai. Bayan wata 2 ka sake shirya miliyan 1, wancan ya cire miliyan 1. To duk abubuwa ne wanda suke na wasila. Ai kaga aka ce abu ne mai muhimmanci, amma aka ce ya fi dacewa lokacin da ake cikin bala'i. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya ba mu dacewa da irin wannan ababe. Wannan hadisi da muka karanta yanzu shi ma dai sabaka bayanin sa ya gabata. Asbabul itqi, dalilan da ke sa a intabawa. Yahsulu al-itqu bi tabarru'il maliki bihi ibtigha'a wajhi Allah li ahadith as-sabiqati fi fadlihi. Malaci yahsulu al-itqu, ana samun inci bi tabarru'u al-maliki bihi, wato a samu kuɓutar wanda aka mallaka. Za a yi amfani da kuɗi a fitar da wanda aka mallake shi, ya zama an mallake shi kuma an inta shi ba dan komai ba, ibtiga wajhillah, dan Allah kadai za a yi. Li ahadith sabiqati fi fadlihi, saboda hadisan da suka gabata na falalarsa. Wa yahsul bil mulki, kuma yana samuwa ta hanyar mallaka. Faman malaka rarahimin, duk wanda ya mallaki dan uwa na jini, muharramun fa huwa haramun, to haramun ne a ce fa huwa hurrin, to shi ya zama da. Misali ana rabon bayi, sai dan uwanka wanda yake uba ɗaya ko uwa ɗaya ko da babanka da baban shi, kuna da relation dai, sai ya fado a cikin rabon da aka baka na bayi, to daga lokacin shi ya zama bawa, ya zama intacce kawai, shi ba bawa ba ne kawai. Ko kuma ka je sayan bayi kamar da ake da, sai aka ce wannan su 10 ne, nawa ka saya? Ba sai ka gansu ba, sai ka ce na saya miliyan kaza. Ana fito da su sai ka ga kawunka ko ga kananka ko ga ɗanka. To shi wannan ba sai ka ce ka inta shi ba, kawai intacce ne kawai, ba sai ka ce na inta ka ba. Duk wanda ya mallaki za rahimin, wanda yake dan uwa na jini, muharramin, wanda yake to ya zama haramun kenan, to fa huwa hurrun, daga ran nan ya zama mai inci. Ga hadisi, wa an Samrata bin Junubin, wa an Samrata ibn Junubin ibn Jundabin anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala man malaka dha rahimin muharramin fa huwa hurrin. Hadisin Abu Samra Ibn Jundabi, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya karo daga manzon Allah, ya ce man malaka darahimin, duk wanda ya mallaki dan uwa na jini, muharramin, wato ya haramta daga gare shi daga wannan lokaci. Idan aka ce Muharram, in mace ce bai zai aure ta ba, ko haramcinsa kai tsaye ta kowane ɓangare, to wannan dai kowane ɓangare ne, fa huwa hurrin, shi kawai dai yana da inci. Wannan hadisi a nan ba na huɗu, hadisi ne sahihi wanda Imam Muslim, Imam Nasa'i ya rawaito, Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Muna da jin falalan da ke cikin inta bayi. Abin da ya rage mana kawai Allah ba mu damar Imam inta wa'incan ba, mu inta wa'inda suke nan a yanzu haka. Ai akwai bayi a riga, ko da babu bayi a daure. Saboda kai ce wa yahsulu itqul abdi kullihi idza utika ba'dahu. Mala ce wa yahsulu, kuma a iya samun ko ya iya afkowa itqul abdi kullihi, a inta bawa dukansa, idza utika ba'dahu, idan aka inta rabinsa. Ni da kai da shi da su muna da bawa mu shida, sai ni na ce to ni na inta nawa ɓangaren, wance ya ce to okay, ni ma na inta nawa. To shikenan zai iya zama mai inci gaba ɗaya in hakan ta taso. Abin da yake nufi nan, sai ce wa idza kana al-abdu bayna ithnaini, idan bawa tsakanin mutane biyu yake, da wancan da wannan, fa a'taka aduhuma, ɗayan ya inta ɗayan, fa in kana mu'siran, idan ɗayan mai wadata ne, quyyima alaihi al-abdu, sai a kimanta kuɗin bawan. Yanzu zai kai nawa? Zai kai 20,000. To a cikin 20,000, ni da kai kowa 10,000 10,000. To yanzu ni na wannan yafi. Sauran nawa ya rage kenan? Sauran nawa ya rage a cikin 20,000? 20,000 muka saya, kuma in ma kasuwa aka je bai 20,000 ba. Sai na ce to ni na inta shi a nawa ɓangare. To sai a kimanta bawa din, wa u'tiya sharikahu hissanahu, sai a ba shi abokin tarayyan, sai a ba shi nashi rabon. Idan shi bawan aka inta shi ɓangare, wani ɓangare aka inta, sai ce qayyima alaihi al-abdu, sai a kimanta shi bawan, wa u'tiya sharikahu hissatahu, shi abokin tarayyan sai a bashi nashi rabon, wa utiqa al-abdu kulluhu. Daga nan kuma sai a inta bawan gaba ɗaya. Nawa ne zaka kai? 10,000 ne. Sai ce to ga 10,000, dama already ni na yafi nawa. To in son samu ne, kai da ka inta rabin, idan son samu ne ka ba da 10,000 mana, sai ka haɗa gaba ɗaya, ka inta nan naka rabi, kuma ka amfani da kuɗinka ka inta ɓangare. Wani Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man a'taqa sharikan lahu fi abdin fakana lahu malun yablughu thamanul abdi, qayyima al abdu alayhi qimatul adli, fa a'ta sharikahu shuraka'ahu hisasuhum, wa ataqa al abdi wa ataqa alayhi al abdu, wa illa faqad ataqa minhuma ataqa. Hadisin Abdullahi ibn Amr, Allah ya kara masa da Ibn Umar, ya ce anna Rasulullahi alaihi salatu wassalam qala, manzo Allah ya ce man a'ataka sharikan lahu, duk wanda ya inta abokin tarayyarsa na bawa, fi abdin, a wajen bauta, fa kana lahu malun, kuma a ce yana da kuɗi, yablugu thamanul abdi, wanda zai kai kuɗin wannan bawan, to qayyima al-abdu alaihi qimatahu, sai a kimanta kuɗin bawan na wancan da ya rage, qimatul adli, gwargwadon yawan ko adadin shi bawan yadda za a sai da shi. Kamar yadda muka ce, idan 20,000 ne, shi ya ita nashi 10,000, to shi kuma wannan zai ba da 10,000, sai ya zama shi ɗin da ya ga in yana da kuɗi sai ce ga 10,000. Daga nan kaga shi bawa ya zama mai inci. Idan mutum yana da hali, abin da ya kamata yake da aka ce fa'uta shuraka'ahu hisasahum, shi wanda yake abokin tarayya sai a bashi nashi rabo, wa ataka alaihi al-abdu, sai a yinta masa bawan. Wa illa, in kuma babu haka din, faqad ataka minhu ma ataka, to abin da ya inta din dai na nashi kason, to yana nan abin da ya inta shi 10,000 nashi da ya ce ya haƙura, to yana nan in ba da kuɗi kenan. Idan kuma yana da kuɗi, sai ce to ga 10,000, shi kenan, sai ya zama su wa'ancan abokanin tarayyan An ba su nasu kuɗi, shi kuma ya zama shi ke da bawan, amma ya inta shi, kuma yana da wila. Wila'ansa shine idan mutum inta bawa, akwai wila'in da ake cewa idan bai da 'ya'ya, shi bawan bai da dangi, to idan ya mutu shi wanda inta shi duk gaba ɗaya duk abin da ya mallaka na shi shine wula. Duk wanda ka inta shi kana da wannan inci a gurinsa. Yace wa in lam yakul lil mu'tiqi malun, idan shi wanda zai inta baya da kuɗi, faqad ataqa min al abdi ma ataqa, to abin da da ya inta na bawan yana nan a bakin abin da ya inta. Wa ala al abdi, shi kuma yana akan bawa, as-sa'yu fi itqi ma baqiya minhu, zai ci gaba da aiki tukuru ba dare ba rana gwargwadon abin da ya rage, bi an yi amala hatta yahsilu li sayyidihi qimatu ma yamliku minhu. Zai ci gaba da yawa bawansa mai shi ya yi masa aiki, ya ci gaba da aiki ba dare ba rana har sai ya kai gwargwadon abin da ya mallaka ko ya sa masa. Idan ya zama bawa mukatib kenan, to ni ba zan inta ba ban da hali, amma za ka yi man aikin wata 5 ko aikin shekara 2. A shekara 2 duk abin da ka samu nawa ne, ko a shekara 2 za ka yi min kaza, ko za ka noma min gona kaza, ko za ka min aiki kaza. To bawan yanzu duk aikin da zai yi yau kwana 2 yana ɗa, ya ga dama ya je ya bacci, in ya ga dama ya je nemo kuɗi. Kun gane magana ko? Gobe yana hannun wancan, kaga yau ɗa gobe bawa, yau ɗa gobe bawa. Shi yasa ka ce sai in kana da hali ya kamata a ce ka inta duka. To shine ce idan shi bawa bayi da kuɗi, to zai ci gaba da aiki gwargwadon abin da shi wanda yake bautan ya kai, gwargwadon abin da ya rage nashi. Bi an yi amala hatta yuhsilu li sayyidihi qimata ma yamliku minhu, ya ci gaba da aiki har ya kai gwargwadon kimar kuɗin mai shi. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiyya qala man a'taka nasiban aw shaqisan fi mamlukihi. Hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce manzo Allah yana cewa man a'taka nasiban, duk wanda ya inta wani ɓangare, aw shaqisan, ya ce nasiban aw shaqisan dun nafsu shay, fi mamlukin, a cikin wani abin da aka mallaka na bawa, fala khalasa lahu alaihi fi malihi illa ma kana, wato baya da wani khulas, bai tsalkake kansa daga cikin abin da yake na dukiyan ba. In kana lahu malum, idan yana da kuɗi shikenan, wa illa in babu kuɗi kuma qayyima alaihi, sai a kimanta masa, fastus'iya bihi ghayr mashquqin alai, zai ci gaba da yi masa aiki amma ghayr mashquqin alai, kada ya wahala da shi. Yanzu baya da kuɗi shi wanda ya inta din, shi kuma wannan ba zai iya tsamar da shi daga bautan ba, baya da kuɗin da zai tsamar da shi daga cikin bauta din, to sai ya ci gaba da aiki wa wancan din, amma kada a bashi aikin wahala, fasa dutse, cire kaza, tsalle da sauransu, kar a wahala da shi. A yi masa doka gwargwadon abin da zai yi, abin da zai iya cirewa. Yana ganin lokaci yana tsaye, ko da yake yau ƙarfe 8 za mu je, don muna son mu kai ƙarshen littafin da yake bai da yawa nake gani, kuma bai kai mu dai za mu abin nan. Malam ce at-tadbir, tadbir shine bawa mudabbar. Za mu ji mai mudabbar din. Wa huwa ta'liqul itqi bil mauti, shine ayin wawa ta inci da mutuwa. Kamar ka ce yadda kake bawa, idan na mutu ka zama ɗa. To me ya kamata ba wannan ya addu'a? Sai Allah sa mai gidan ya mutu ko? Wa huwa ta'liq bil itqi al itqi bil maut, shine rati, wato jingina maganar bauta da mutuwa. Daga yau kana nan bawa sai in na mutu. Ka qaulihi lirraqiqihi, kamar ya ce da wanda yake bauta, idza mittu fa anta hurrin ba'da mauti, idan na mutu daga ran nan ka zama bawa bayan mutuwata, eh ka zama da bayan mutuwata. Fa idza mata al-utqi, idan wanda aka inta, idan wanda ya ba da inci ya mutu, in kana min thuluthi malihi, amma idan ya zama ɗaya daga cikin kashi uku na dukiyansa, la yazidu, ya zama babu ƙari. Wato kamar a ce bawan yana da bawan kamar 30,000 ne, kuma ya riga ya wani alƙawari, to yana mutuwa sai a ce ba ya da wannan ba. Yanzu bawan nan nawa ne? Sai a ce 30,000. To 30,000 a raba ta uku, sai a A ba da 10,000. Kamar yadda hadisi zai zo nan gaba, wani sahabi ya ce mai yawan kuɗi ne shi ya manzo Allah ne yana da kuɗi mai tarin yawa, ba ni da mai gado illa iblatan li, sai da ƴata wacce ni haifa ta mace. Yace afa atasaddaqu bi thuluth mali, zan iya sadaka da rabin dukiyata ɗai uku? Manzo Allah ce ath-thuluthu ath-thuluthu kathir, kai ɗaya saman uku na dukiyanka, ɗaya saman uku fa abu ne mai yawa fa. Yace domin ka bar ƴaƴanka suna cin wadata yafi ka bar su talakawa ya takaffafu nan nasa. To daga idan shi bawa ya ce ya inta wani, idan na mutu ka zama ɗa, to amma ya zama sharɗin kuɗin bawan in za a kai kasuwa kada ya wuce, kada ya haura, kada ya kasa da ɗaya saman uku na dukiyarsa. Idan ba haka wani ba za a karɓa ba. Ga hadisi wani Imran bin Husayn anna rajulan a'taqa sittata mamlukina lahu inda mautihi lam yakul lahu malun ghayruhum fada'a bihim rasulullahi alayhi salatu wassalam fajazza'ahum thalathan thumma aqra'a bainahum fa'ataqa ithnaini wa raqqa arba'atan wa qala lahu qawlan shadidan. Hadisin Imran bin Husayn, Allah ya kara masa yadda, ya ce akwai wani mutum a ataka sittata mamlukina lahu, ya inta mutane shida daga cikin waɗanda ya mallaka na bayi, ba da mautihi, bayan mutuwarsa. Yace idan na mutu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, dukan ku intattu ne in na mutu. Ya riga ya zartar da wannan. To yanzu kaga idan ya mutu kuma dole a ba da wannan abin nan. Yace idan na mutu wayannan guda shidan nan to gaba ɗayan su kun zama intattu. Lam yakul lahu malun ghayrahum, bai da ko sisi ba in ba wannan bayin ba. Kun san bayi kuɗi ne, kamar nan za a ce ababen hawa ko float ko filaye ko gonaki, kaga kora ba kuɗi ba ne da dukiya ne, kadarori ma da lato bai da komai in ba su ba. Kuma yayi wannan kasara din duk kila yana ganin yana so ya magadansa abin nan ne. Yace to da aka yi wannan su ƴaƴan nashi, fada abihim rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya kira magada, fajazza'ahum atlatan, sai aka kasa su kashi uku, summa aqra'a bainahum, sai aka yi ƙuri'a tsakaninsu, bauta inci, bauta inci, aka yi ƙuri'a aka cakuɗe. Fa atakatnaini, aka inta ɓangare guda biyu, wato guda mutane guda biyu, wa araqqa arba'atan, sai aka bar huɗu a cikin bauta. Wa qala lahu qawlan shadidan, ya gaya masa magana mai tsanani, ya ce me yasa mutane suke haka ne? Yanzu ba can hadisi ya gabata ba, manzo Allah ya ce mutum ka bar yayanka cikin dukiya, sai da kake ganin wasu suke neman kuɗi ba dare ba rana. Shi kullum abin da baya so kada ya mutu ya'ya su wahala. Shi ya kwammace mu shi ya wahala, ba ci ba sha ba taimakon kowa, shi abin da yake kawai ‘ya'yansa ba ya so su wahala. To daga gaskiya ‘ya'ya ya kamata ku yi iyayenku biyayya. Babanka baya wannan, wani lokacin ma baya sallar jam'i ma, baya sallar cin mutane, baya duka saboda kai ya tara dai, ya ke halal ya ke haram, baya ci bai ciyarwa, ‘ya'yansa yake tunani. Amma lokacin da ya tara kuɗi, shi tunaninsa baya son ya mutu ya bar maka wahala, amma kai kuma kana masa wulakanci. To shi yasa wannan in mutum yayi wannan ba a karɓa. Kaga yanzu yayi wannan ganin ci shi ba abin da ya dame shi kawai, inda ya riga ya mutu kawai kowa je ya nema. Sai manzo Allah ce a ai ba da kyau, kana da ƴaƴa ka bar su da dukiya, yafi a ce ka bar su a cikin talauci. Wa yasihu bai'u mudabbarin wa hibatuhu, ya halatta a yi cinikin bawa mudabbar. Bawa mudabbar shine wanda muka yi magana a nan, wanda za a sha sharadin idan na mutu ka zama bawa. To ya halatta a sai da shi, ya halatta a ba da kyauta. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu balagan nabiyyi alayhi salatu wassalam, hadisin Jabir Allah ya kara masa yadda ya ce labari ya zo manzon Allah cewa anna rajulan min ashabihi a ataqa gulaman lahu, wani mutum daga cikin sahabban annabi ya inta bawansa an duburin akan wancan sharadin, lam yakul lahu malun ghayruhu, ba ya da wani kuɗi ba wannan ba, fa ba'ahu, sai aka sai da shi bi thamaniyata dirhamin, ko da dirhami 80, thumma arsala bi thamanihi ilai, Sai aka aika kuɗin bawan wajen shi. Kafin ya mutu ya ce ya inta wannan bawan, amma idan ya mutu yake nufi, to sai aka sai da bawan, sai aka ba shi kuɗin, aka ce je ya riƙe kuɗinsa. Saboda mi? Saboda bai kamata a ce yayi wannan ba, domin tunda shi ma bai da kuɗin ba wannan ba, da a ce akwai wani kuɗin kada zai mutu baya da abin nan, ya riƙe kuɗin, ya san abin da ya da su. Alkitabatu ta'rifuhu, alkitabatu shine ta'liqu itqu bi ba'd ala mu'awadati. Idan ka ce al-itqu, wato abin nan, ta'rifun alkitaba shine rubutu. Asalin kalmar kitaba shine rubutu, wanda za a rubuta masa fansa, je ka kawo kaza ko ka kawo kaza ko naira kaza lokaci kaza. Ta'rifu ce alkitabatu ta'liqu al-itqu itqu bi ba'di ay bi sifatin ala mu'awadatin mahsusatin. Wato idan ka ce kitaba, rubutu ko bawa mukatib, shine wanda aka yi da sifar akan wato canji. Daga yau ka zama ɗa a bisa in ka yi aiki kaza ko wata kaza ko lokaci kaza ko a bisa abin da ke alaka da wannan. To me hikima a ciki? Me hukuncinsa? Yace hukumuha idza qala la abdu li sayyidihi katibni, idan bawa ya ce da mai gidansa ka bani dama ka rubuta min, ma'ana kitaba shine ka bani daman nawa zan biya, nawa zan biya ka, shekara nawa zan maka aiki. Wajaba ala sayyidihi, to ya zama wajibi akan shi mai shi din an yujibahu ila ma talaba, ya karɓa masa abin da ya nema din. In alima qudratahu alal kasbi, idan ya san yana da iko akan yin haka din, idan yana da ikon zai inta bawa, wato zai bashi fansa din, shine ma'anar kataba din, wato fansa, ka fanshe ni zan fanshe kaina a bisa kaza, to ya zama wajibi in yana da ikon yi masa haka din. Amma idan bai da wani abu sai shi, misali yana da bawa guda ɗaya, shi yake zuwa yake nemo masa kuɗi, ke da shi ake cefa ne. Yana mutum da yake da mota yanzu, motar tana zuwa tana kai kaya a waje ko a arewa ko ina ne, ana dan samun abin cefa ne, kuma ana dan samun abu, sai wani ce ka sayan masa da ita. To kaga za ka dibi yiwuwar sayawa ko ba zai yiwu ba. To bawan ma wanda aka mallake shi, idan an fahimci ta iya yiwuwa sai da shi akwai wani matsala, to shikenan. Amma in dai akwai hali, to kai masa haka. Me dalili? Allah maɗaukaki ya ce walladina yabtaguna alkitabata mimma malakat aymanuhum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Gaskiya muka ce za mu yi gaugawa karatun nan ba zai yi ba, da kuma gashi lokaci yayi. Na so a ce masa littafin, amma ina ganin a kada mu yi gaugawa, sai dai mu tsaya nan, saboda tun a wajen shi ma kitaba ya kamata mu yi tarifin sa ko mu ƙara wasu a bayanin, dan yana son yin karatun da gudu kuma madadin a sauke da sauri. To yana ganin kila sati mai zuwa da insha Allah ta'ala sai mu kai mu sauke littafin. So na ga yanzu waɗansu suna ta zara ido, wani ma yana kallon agogo yana kallo na. To insha Allah za mu tsaya nan.